Namijin Duniya kashi na 20. Alhamdulillah. I'm sorry Dada, ba zan ƙara ba. Dada ta yi magana tare da kallon Dada da ta matse tana matse ƙwallon hannunta akan ƙuncinta da aka mare ta. Kin ga? Sorry ifirituwa mai ƙaton kai, kina nan kina ji da jan fuskanki kamar na alalen da ya lalace ya kwana. Ashe akwai abin da zai sa kike yi ladabi? Ga mu cikin Namijin Duniya kashi na 20, inda muka kwana kashi na 19 kenan. Alhamdulillah. To mu je zuwa cikin labarin namu. Ki miƙe ki bani wuri, idan halinki ne rashin kunya ki ci gaba. Ai an ce mai hali bai fasawa ko? Gobe ki ƙara. Ina da mai ladabtar da ke da gudu. Jannat ta miƙe ta doshi dattijuwa mai aikin ta wacce take kyama tare da mata mugun tsawa lokuta da dama. Kuka take tare da shigewa jikinta yayin da ta rungume matar da mugun kyaman da take yi a da, amma yau kuma wai rungume ta tai. Ɗaukar ta tai suka yi ɗaki ta hau aikin lallashi kafin baccin wahala ya kwashe ta. Wannan takaitacce kenan farko da yadda abu ya kasance a cikin littafin Namijin Duniya kashi na 20. To a daddafe dai a haka aka yi sati ɗaya. Duk yadda jarumi ya so ganin Amira, hakan ya faskara saboda yadda aikin su Dallatu ya sa shi a gaba. Abu dai sai tsamari take yi, yana so yanzu kan a yi ta ta ƙare, wadda zai mutu ya mutu, kowa ma ya huta. A hakan ko ba ƙaramin kewarta ne ke damun shi ba, saboda mugun tsaron da ya sa a inda take ba wadda zai shiga, ba mai shiga shashin ɗin. Suna samun saɓanin haɗuwa, wani zubin tana barin falon zai shigo, wani zubin yana tafiya tana zuwa. Duk yanda ya so ya ganta abin ya gagara. Bai taɓa tunanin za ta masa wahalan gani a cikin gidan shi kuma a shashin Dada ba, suna maƙwabtaka da juna kuma abin ya gagara. Halin ba halin tambayan hakan, hakan ya sa ya mai da hankalinsa sosai yana bin diddigin su, yana musu ɗauki ɗaiɗai. A halin yanzu ya fara gano su, ya fara musu ɗauki ɗaiɗai da barin makauniyan da yake so ya yi musu. Da kwale ma suka tashi a wannan ranan, yayin da Dada ne sai asubancin fita kawai ta yi domin su kai rabon dukiya yadda suka saba ƙauyuka kamar yadda ta saba jefi-jefi tare da masu aikinta ta tafi, sai mai renon Jannat da aka bari a gida. Yayin da Amira ta matsa akan sai ita ma Dada ta wai sai ta bi Dada. A ranar da duk da Dada ta hana ta, amma ta dage tana so ta bi ta. Hakan yasa Dada ta bar ta domin tana so ta samu mai taya ta hira a tafiyar ta, saboda ba da kowa take hira ba. Kaf cikin masu yi mata aiki ta fi sakewa da ta asubi. Da misalin 12 na rana ya yi hanzarin dawowa daga gun aiki, yana so ya gwada sa'arsa a yau ko ta halin yaya so yake ya ganta. Sanin ɓangaren Dada babu kowa sun fita ne yasa ya koma gida da addu'ar Allah ya sa Dada bata dawo ba kuma ba da ita aka tafi ba. Yana shiga ɓarin Dada tsit, wurin yake nema kamar yadda ya zata kuwa. Ya hau leƙe-leƙe tun daga kicin yake dubawa, wayan ba kowa. Ɗakunan ma ya fara ƙwanƙwasawa, duk wanda ya ji shiru ya buɗe ya duba ciki ba tare da ya samu kowa. Mai aikin Jannat wacce aka bari bin Jannat makaranta take, saboda idan buƙatunta ya taso ita ke mata a can. Da sanyin jiki yake shirin juyawa, ya kusa kaiwa bakin falon baki ɗaya ne wani irin yanayi yake ji na rashin ganinta. Dawowa da baya ya doshi ɗakin Dada, da sa'a yana murɗa ƙofar ɗakin kuwa ta buɗe ya tura tare da mamaki rashin kulle ƙofar Dada da bata yi ba kamar yadda ta saba, muddin za ta fita sai ta kulle. Idonsa ne ya tozali da ita a zaune gaban kujerar madubi da tsumman tawul a hannunta, da alama gogewa take yi, sai gyangyaɗi take zubawa, idonta a rufe tun tana yi tana watsakewa har bacci ya ci ƙarfinta, saboda ta hana kowa gyara ɓangaren Dada. A cewar ta ita kaɗai ne mai kula da wurin, duk girman ɓangaren ita kaɗai take kula da shi. Ta gaji, ta gaji, ta gaji kamar hauka. Ga wani baccin ɓarawon da ke fisganta, kallon yadda take bacci tana gyangyaɗi da sake baki gaban madubi, ga tsumman na hannunta ne ya bashi mugun dariya. Ya tako a hankali ya ƙariso. Drama queen, abin da ya furta a ransa kenan yayin da yake tsaye yana kallonta, yana kallon kanta da ke lilon bacci, inda ya dawo ya je ya dawo ya je ya dawo. Ya tsuguna tare da sa gwiwansa guda biyu a ƙasa yanda tsawonsu zai zo daidai da ita, ya kai daidai saitin fuskarta, yana kallon zarazaran gashin idonta da suke kwance luf. Haka zalika yana ƙare mata kallo inda take da rigar atamfa da siket pink and red.
Ya yi mata mugun kyau, ta yi ɗaurin Zara Buhari, amma saboda aikin da ta ci na ta ci ɗan kwalin ya fara ja baya, hakan ya sa za a iya ganin gashin kanta. Bakinta ya kalla wadda ke buɗe ɗan kaɗan, ya yi murmushi tare da ɗago hannunsa zai kai setin bakin don ya rufe mata, sai kawai don kada ƙuda ya shiga ciki har ya haifar. A haka ne har ya kai ba tare da ta sani ba. Abin da ya raya a ransa ne kawai sai ya fasa kai hannun daidai sanda hannunsa zai kai lips ɗinta. Bata ma san ko ma menene ba saman bakin ba, amma shape ɗinsa da kolonsa ya yi matuƙar kyau. Kanta ta ɓingirar a cikin jin daɗin baccinta da ya gama wucewa da ita lu. Tana shirin yin ƙasa da hanzarinsa ya sa kafaɗarsa ta sauko a kan kafaɗarsa, wadda hakan ya yi daidai da sanadiyar zamewar ɗan kwalin da ke kanta. Ajiyar zuciya ya sauke ganin da bai yi hanzarin sa kafaɗarsa ba da bugewa za ta yi da durowar madubin da ke gabanta. Ajiyar zuciya ita ma ta sauke, da alama ta ji daɗin masaukin da kanta ya samu. Ta ja numfashi, ƙamshin turarensa ne ya cika mata hanci. Jarumi, jarumi na, ina kake? Ƙamshinka daɗi gare ni ba kaɗan ba, yana matuƙar sa ni farin ciki. Ta yi magana tare da ƙara gyara kwanciyarta sosai da sosai, ta ci gaba da surutunta tana bacci da munshari tana surutu. Hancinta ya ci gaba da shaƙar ƙamshi, kusan kwashewa da dariya ya sauyi. Wannan mijinki ya shiga uku, don hana shi bacci zaki. Ya yi magana na zancen zuci tare da kafe ta da ido haɗi da ƙare mata kallo. Minti 10 ya ɗauka, yayin da ita kuwa minti 10 tana kwasan baccinta abinta. Baccinta take hankali kwance. Lallai kan akwai ki da ƙaton kai, duk kin sagar min da kafaɗata. Inda ya ɗauki ƙaramin memon da ke kan madubin ganin yadda ta fara haɗa zufa, kasancewar ba ta kunna na'urar sanyi ba, fifita yake mata a hankali, duk da shi ma zafin yake ji, bai saba da zama ba AC ba, amma bai damu ba, ya ci gaba da mata fifita. Jin ƙaran buɗe ƙofa ne ya sa shi firgita, ya miƙe a zabure. Kwatsam ƙwaman ƙwam kake ji kan Amira ya bugu da teburin madubin gabanta. Gogewa Allah kaina, yayin da ta ɗago kanta tana mulmulawa saboda zafin buguwan da ta yi. Jefar da memun hannunsa ya tare da nannaɗe duk hannuwansa biyu ta baya cikin rashin gaskiya tare da kallon wadda ke bakin ƙofar baki buɗe sa. Amira ta furta haɗi da masa kallon mamakin yaushe ya zo. Anti Mami marubuciya. Eh, ƙwarai kuwa. Lafiya kuwa? Gotai gotai da ku za ku zo ku tare min a cikin ɗaki, ban mutu ba bare ku ce gadon gadona kuka zo ci. Diyar albarka, me ke faruwa? Me kike yi a zaune? Ko duka cikin gyaran ɗakin ne? Kwale mini ɗakin da za a yi kenan, wato kika gayyato mini Almu har cikin ɗakina. Ƙarisowa kusa da su tai tana watsa musu kallon tuhuma. Miƙewa Amira ta yi, tsumman na hannunta, tana kallon Dada. Bacci ne fa ya kwashe ni Dada, ni ban ma san shigowar shi ba sai yanzu na farka. Ta yi magana hannunta riƙe da tawul goge gogen da take yi. Eh, ƙwarai kuwa, dole bacci zai kama ki diyar albarka, ba yadda babu yadda an ban yi dan in hana ki aikin nan ba, kin kiya. Ga ma shi kin ƙi ji, kin dage sai kin yi, dole ki baccin gajiya. To tsaya mana dogon munafuki, kai kuma ina zaka je? Ina magana kana neman sulalewa ka gudu. To ina ganin ka. Gaya min abin da ka zo yi ɗaki na, baka fita ba ne? Ka kwaso tsawonka kamar daren sallah, me ya kawo ka ɗaki na? Ita ka biyo? Ƙure shi da ido ta yi tana so ta tsitsiye shi ƙarfi da yaji ta fahimta. Tafiya yake yi sai da ya kai bakin ƙofa ya tsaya, sanin cewa ko da ya fita za ta bi shi har shashin shi domin jin abin da ya kawo shi ɗakinta. Dada ta cika kwakwa da yawa. Na zo dubawa ko goronki ya ƙare ne in sa a kawo miki wasu, shine fa na ganta tana bacci. Fita yayi ya barta da wannan tana zan dogon salati tare da tafa hannu. Yau ni dai na ga munafurci. Goron da kake damuna akan in daina cin goro ne shine har kake da maganan nan? Har yaushe ma ka taɓa kawo min goron bare ka zo dubiyan ko ya ƙare? Baka tashi neman goron ba sai da bana gida tukunna na dawo na kama ka hannunka riƙe da babban goro kan ɗiyan albarka wato ko? Ke? Wato ke ma har kina abin nan na maza ko? Kika bashi babban goro abinki.
Za ki ɓace min daga ɗaki ne da ke da ƙaton kankin ɗin, ko kuma sai na rankwashi goron kankin? Ta yi magana tana nuna wa Amira ƙofar ɗakinta, alaman so take ta fita. Wallahi Dada, ni ban fa san ya shigo ba, yanzu na gan shi. Ke, na ce ki fice min daga ɗaki. Ta ɗaga hannu kamar za ta mangare ta wadda ta matsa tana shirin fita. Wallahi ki yi zaman shirin tambayoyin da zan yi miki anjima idan baki bani amsoshinsu da gaskiya ba ko. Ko kin ki ko kin so, sai kin fayyace min abin da ke tsakaninki da Almu, 'yar jakar kullin goron uba. Hita min daga ɗaki ko in je in ragargaza tantakwashin kankin nan a yi mini miyar goge yau ɗin nan, in goge abin nan bakina da tantakwashi da funkasau ɗin kanki, a suburbuɗo mini yajin daddawa ki gani. Yar malafan uban tura wannan na son su lalata mini ku, su kashe min ku. Maza fita ki bani guri, kullin goro. Ku je ku gama munafucin ku, za ku zo ku same ni ina jiran ku. Aikin banza bille, aikin banza, aikin wofi, bille a duwawu. Za mu ga wa zai kalla. Amira ce ta fita tana dariyar da tana dab da isa kicin ko ta ji ya cafko ta cikin kicin ɗin yayi da ita. Kware baki dai za ta yi ihu, ya rufe mata baki rub da faffaɗan ƙirjinsa. Tuni ya juyo da ita tana fuskantar sa ido cikin ido, manna ta yayi da bango. Kin gama gudun? Ya yi tambaye ta, murmushi kawai akan fuskarta. Wani irin kunya ne ya lulluɓe ta ganin ya gano inda take gudunsa ƙarfi da yaji, tun sanda ta ga alamar yana so ya girgiza mata tunaninta, ya ƙara sa ta a ruɗani banda wadda take ciki. Aiki da ta sa ni ba, ka bari na gama. Neman ƙwacewa take yadda ya matse ta, ko kaɗan ba za ta iya ƙwacewa ba. Ba ta so su dinga keɓewa su biyu a yanzu, tun lokacin da ya taɓa ta sai ta ji kamar shokin na wuta a jikinta. Funkasau da tantakwashi fa zan yi. O, su ta saki? To zo ki koya mini, dama ni ma ina so in koya kaɗan, ko don ma na dinga yi wa Dada kallonsa ta yi. Dadan ɗin murmushin jin abin da ya faɗa kawai ta yi. Yes, ko kin manta ne? Ko kina yi wa mamanki ne? Please let me go, kada a zo a gan mu a haka. To so what in an gan mu? Kina tsoron a gan mu a hakan ne? Idan aka gan mu a hakan menene? Ba ki so a ganki da tsoho ko? Ƙasa ta yi da kanta tana jin kunyan kalamansa. Wai dama haka jarumi yake da surutu ne? Farkon ganinsa zaka ce waliyi ne, ko kallon mutane baya yi. Ashe wuri ne bai samu ba. Idan aka yi gulma na ba a gaya mini ba, wallahi ina hukunci. Na san dai gulma na kike yi a zuciyarki, gaya min kafin hukunci ya tabbata bisa kanki. Hannuwansa guda biyu ya sa ya tare ta da bangon da take ciki, numfashin junansu na bugun juna yayin da kanta ke ƙara wani yanayi. Ta rasa gane kan abin da yake nema a gare ta da ya biya takura wa rayuwarta. Please, kada Dada ta shigo ta gan mu a haka ba. Ai dama haka nake so ta gan mu. Idan ta gan mu a haka da diyar albarka, kin san kuwa lallai ta san dai zaki ɓata mata jikanta ne kawai. Me yasa kike so ki lalata ni? Ƙarfi da yaji sai kin zama da ni ɗan iska. Wai ma tukun yaushe yaushe zaki ƙara dawo mini ki min sata a ɗaki na ne? An jima ki zo don Allah, ko gobe zan bar kofan a buɗe. Ki zo, zan ajiye miki duk fayil ɗin da kike buƙata a falo, ba za ki sha wahalar nema ba. Ya yi magana tare da kashe mata ido ɗaya cikin sigar tsokana. Gano abin da yake nufi ne ya sa ta kawai ta sa hannu biyu ta ture shi iya ƙarfinta akan ya barta ta wuce. Dole za ka ce na koma mana, ka ƙara luguiguita ni tare da matse min nono kamar yadda kai wancan ma da aka yi kuskure ne ya sa ni na je, but not again insha Allah. Na daina bari kana taɓa ni a banza. Ka matsa ni daina wuce. Ta yi magana a kufule, wato so yake kenan ya maida ta karuwar cikin gida, shi yasa ya zo mata da wani irin so called fake love, fake love ɗinsa mana. Please mana. Wani irin kallo yake mata, ya rasa bakin magana, ta ya zai fara mata magana? Ƙoƙarin ƙwatar kanta take, shi ko bai yi ko gizo ba, a tsaye kawai yake kyam yana kallon ta ba ko ƙaƙƙautawa. Ido ita kuwa ta rufe, bugun ƙirjinsa da hannuwanta biyu take tana masa magiyan ya barta ta wuce. Za ta buɗe idanunta da kyau ta kuma kalli gabanta, da ta ga tashin hankalin da ya fi na matse ta da ya yi. Don kuwa Dada ce a tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin nan tuntuni tun da Amira ta biyo ta fito ta biyo bayan ta. Ganin an ja ta ne kuwa ya sa kawai ta biyo su a baya. Ta zo ne don kawai ta gaya mata ita ta ma fasa cin funkasau ɗin, ta yi mata burabisko. Ta tarar da jarumi na roƙon Amira ta je ɗakinsa, zai bar mata ƙofa a buɗe. Baki a hangame da Baki da hanci da ido take kallon abin da bata taɓa gani ba, hannunta ɗauke da tambulan na kofin furen da ta gama sha a ɗakinta. Wayyo, ni dai ka dan Allah ka sake ni, gaskiya bana so, please ka bar ni in yi aiki dan Allah, zan maka ihu. Dada ta shigo tarab, tana buɗe idonta kuwa wani mugun wawuzo bakinta ya haɗa da nata da harshenta da nashi, yayin da ya sa hannuwa biyu ya ɗora a ƙugunta wadda yake dam-dam a cike, masha Allah, yana shafa mata da hannu tare da sakin wani irin mugun nishin daɗin da ya ziyarce shi. Gaskiya to zan bar labarin nan haka, kun dai ji Sadiq ya bi ya dame ni, kun san Sadiq da surutu. Wani irin tararararas suka ji ƙaran kofin da Dada ta sake ne ya zaburar da su dukkansu. Duk da dakiya irin na soja jarumi, sai da ya ji babu daɗi hango Dada da ya a tsugunne ta yi zaman yan bori. Ganin ƙafafunta sun kasa ɗaukan jikinta. Ni haihuwar Katsinawa, ni jikan Abulle, ni jikan Abulle da Muzammilu. Yau dai na ga iskanci da kwatanci tsakiyar rana batse batse, ko zamanin arnan farko ba a yi lalata irin wanda kuke yi ba Almu. Wato don Allah Almu, wato amirorin nawa ne ka zo ka turmushe ta a nan dan kawai ta yi wani abu, ba don ta tashi daga ɗiyar albarka ba. ‘Yan kan uwa, wato ina gefe ɗaya kuna ta zuba iskanci san ranku, haba don Allah Almu, haba haba. Ai kuwa na sani biri ya yi kama da mutum, shi yasa ka ƙi yadda ka yi aure. Look Dada, it's not what you think. Abu ne fa ya shiga idonta nake cire mata fa. Almu, Almu, idan na kira ka za ka diga amsawa ko sai na maka tijara na tara maka abu mutane ka zamo kwarto? Almu, na'am Dada. Ya furta yana shafa tsohon kanshi cikin matuƙar jin kunya, ya taro masifa da bala'i wadda ba ta da ƙarshe. Almu, na'am Dada. Almu, na'am Dada. Sau nawa na kira ka ne? Sau biyu ne ko uku ne? Sau uku na kira ka. Kana ji na? Eh. To tsugunno a nan, matso nan inda nake, ka matso kusa da ni sosai. Babu musu ya duka ya matso setin yadda take, inda ta daddage ta zuba mishi mari tare da ƙara mishi rankwashi a kai, haɗi da rufe shi da duka hannu bibbiyu tana zaginsa. Kaga ɗan bantan uba, wato na zamo makauniya ne da kake ce min abu kake cire mata a ido? A'a, bishiya ce ta cakare mata a ido, kai kuma kake cirewa ka sa garmaho. Wato ka mai da ni shashasha, ke kuma ga kinan kin zamo garmaho hoti ho shashasha. Kika sakar masa jiki yake lailaya miki nono kamar ya samu fulawan yin biredi, yana ta lailaya miki mazaunanki, kina ta faman limshe idanu kina jin daɗi, kina ƙara turo masa jiki. Haba haba, wato ba dan Allah ya sa na zo da wuri ba, ƙila da buɗe mishi gabanki zaki yi ma ku yi bushashar da kuke da buƙata, har yi ma ku yi banɗashesheniyar gurasar da ta ji ƙuli-ƙuli da kayan lambu za ki baje masa ya bararraje. Waye ma ya sani ko kin riga kin fara baje masa tun ba yanzu ba. Ke tashi ma mu je in duba ki in gani tukunna tsaf, domin ni ban yarda ba. Ta yaya kin zamo wata ƙatuwa, kin zamo wata uwar guzuma banza, zama ba zai yiwu ba ba aure, dole ma sai kun yi aure. Kun yi sa kun gama, nan da sati mai zuwa sai na ɗaura muku aure, muddin ban mutu ba nan da sati ɗaya, ku rubuta ku ajiye. Wayyo Dada, ba fa abin da kike tunani ba ne wallahi. Amira da ta samu ta iya har haɗa kalmomi ta zube kan gwiwanta ido biyu tana magana. Dada ta kasa tana magana, ta kasa ɗago idonta ta dubi Dada saboda yadda take ji tsanar kanta da ta bar jarumi yake raɓar ta ma. Me yafi ma wannan kunya irin wannan? Kakarsa ta kama su suna romansin na juna a shashin ta, ƙarshen rashin kunya kenan. Dada wallahi ba soyayya muke yi ba. Miƙewa ta yi ta rufe ta idon ta raurau ganin yadda jarumi ya ƙi tankawa, illa ma Prince da ya dosa ya ɗauko gorar ruwa ya kafa kansa yana sha hankali kwance, murmushi ne akan fuskansa da alamar ya ji daɗin abin da ke faruwa. Harara Amira ta banka masa tana mai jin haushin tijaran da ya kawo.
To ka ji fa dan Allah, kakarsa ta kama su a shashinta suna romancing na juna, me yafi wannan kunya? Ba soyayya muke ba fa. Hankalinsa a kwance yana murmushi, alamar ya ji daɗin maganar. Harara ta banka masa tana jin haushin tijaran da mutuncinta da ya zubar mata a gaban tsohuwan da ke mugun santa. Yanzu za ta daina ganin darajarta. Sa please ka gaya mata ba mu soyayya. Kada a yi mana auren dole, beside ma ka fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Ke ɗiyan albarka. Na kusa in kwashe miki albarkan nan fa duka, na gaya miki sanda kika ce ba soyayya kuke ba, to ƙiyayya na kama ku kuke yi? Iye, ƙiyayya ake yi a nan? Na ce ƙiyayya ake yi, ki ɗago ki kallon ki ban amsa. Iskancin banza dan Allah. Tun ba yau ba ai na fara jin tsegumin a bakin mutane da suke magana. Yau ga ikon Allah. To idan ma ba soyayya kuke ba, yafi ƙarfinki ne? Yafi ƙarfinki a aure? Ai kuwa in dai yafi ƙarfinki a aure, bai fi ƙarfin ki zo ki tsaya kuma ya ta luguda miki mazaunai da nonuwanki ba ko? Bai fi ƙarfin sakin, bai fi ƙarfin sa ki a bango tare da yin minti da bakinki kamar ya samu wani alewa ba ko? Ke ma da yake bakar munafuka ne, kina nan biki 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 da ke, baki fi ƙarfin ki kankame shi ba, har ma da wani rufe ido kina wani jin daɗi yana miki murjin taliyan Hausa. Dariya jarumi ya tuntsire da ita har da bugun kafa a jikin firish da ke gefensa. Wani irin nishaɗi yake ji kamar bai taɓa shiga damuwa ba. Tsaki kawai ta ja tare da cewa, ja'iri, za ka yi dariya mana tunda kana yi wa ɗiyan mutane wayo, kana ta mummurje mata nonuwa da mazaunai. To dole sai na aura maka ita ko da ba ka santa. Jan hannun Amira ta yi a tunzure da hannu ɗaya, yayin da hannunta ɗaya kuwa ta sa ta buga masa dundu a baya sai da Amira ta wai hannunta ɗaya ta sa ta buga ma Amira dundu a baya sai da ta gantsare, ta ce, sha sha sha, sakare mara wayo, mu je ɗaki ma in duba ki tukunna, ido na idon ki yau idan na ga ya ta ya abin nan na wannan wurin ya murje ko, to a gun iyayenki zaki kwana, daga nan kuwa ba za ki dawo nan ba sai da auren Almu a kanki inda rai da lafiya sati guda. Dada, Allah dai ya biya ki, na baki kujeran hajji na mutum 10 kyauta, ki ba ma duk wanda kike so, shine tukuicin wannan maganan da kika yi na auren nan da zaki yi mana. Wannan karo zan yi auren zaɓi na, zaɓin ki, zaɓi na kuma zaɓin ki ne, sannan kuma ita nake buƙata ki aura mini dada. Ba dada kaɗai ba wannan karo, hatta Amira kallonsa suke da mamaki, tun barin ma Amira da wani abu ya zo ya tokare mata wuyanta. Ji ta yi kuka yana son kubuce mata. She just can't express the feeling ɗin da take ji, ba za ta ce ga abin ba, kawai kukan ne ya zo. Cikin takunsa na girma ya zo kusa da ita tamkar wata zaki, yana mata wani irin kallo mai wuyan fassara. Duk da kallon da dada ke masa, bai damu da kallon da take masa ba, idonsa na kan Amira. Ya je dab da ita, hannunta ya kamo cikin nasa, yayin da dada take riƙe da ɗaya hannun nata. Ganin zanin sufanta da ke neman suɓulewa, ta sauri ta gyaro shi. Yes kuwa, Nuru Almustafa, ki sa a ranki ke ɗin zaɓi na ce, ke ce hasken zuciyata. Ki adana kuma ki sa a ranki waɗannan hawayen naki da kika zubar amana ne a gona. Kina dab da zama matata, my happiness, insha Allah kina dab da zama amanata. Saboda haka ki adana hawayenki, su ma amana ne a gare ni. Kada su ƙara zubowa idan ba da izini na ba. Idan suka zubo ba tare da izini na ba, kamar kin ci amanata. Hannunsa ya sa ƙaramin yatsansa ya share hawayen da suka zubo mata, ya sa hannu guda biyu ya mutsuke su tafin hannunsa. Ba zan ƙara bari su zubo haka ba dalili ba, ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, amaryata. Don haka ki daina kuka, amaryar jarumi ita ma jaruma ce. Ganin abin nashi babu wasa kuma ba mai karewa ba ne ya sa dada ta yaye zaninta, sai ga lalita a ɗaure a ƙugunta. Zugewa ta yi tare da ɗauko ƙaton goronta ta ɓantala. Bayan dada ta ɓantalo ƙatoton goronta ne ta sa, kawai ji kake kururus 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 baras. Ta bi su da kallon banza irin kuna ku gama ina jiran ku. Dada, ga amanar amaryata, marainiyar Allah ce. Gatanta ke ce dada, sai ni ki kula da amaryata. Ya yi magana haɗi da yi wa Amira murmushi, wacce hawayen fuskanta sun tsaya cak kamar wadda aka ba su umarni. Idonta na kan jarumi, ba ta ko kiftawa sai limshe ido da take kamar mai jin bacci. Kana nufin kana so na a haka duk da ka san labari na da abin da ya faru da ni?
Kwarai kuwa ina son ki a haka, kuma insha Allah zan aure ki. Ya ba ta amsa haɗi da ƙara juyowa gare ta yana kallon ƙwayar idonta. Ban da abin da zan baka fa, ba ni da daraja a duniya da ya rage mini. Ba na da wannan cikakkiyar mutunci ta ɗiya mace wacce kowane namiji zai yi alfahari da fatan samunta da shi. Na sani, kuma a hakan nake son ki, kuma zan aure ki. Ya ƙara taku biyu, ya riko ɗaya hannunta yana murzawa. Ta fashe da kuka mai sauti wadda ta kasa riƙe shi saboda takaicin abin da man ya yi mata. Ba za ka yi mini gori ba saboda wata rana? Kuma iyayena sun mutu, kuma iyayena har suka bar duniya ba su da komai nasu, talakawa ne. Dangina talakawa ne, ba mu da muƙami ko sarauta ko kuma wata alfarma a ƙasar nan. Ba a san da mu ba, ba mu san kowa ba banda danginmu, ba mu ajiye kowa ba domin ba mu da komai, ba mu ajiye komai ba. Na san da hakan, kuma ina son ki, zan aure ki. Ya ƙara riƙo hannunta ɗayan ɗin a ƙasan haɓarta inda ya ɗago tare da hawayen da ke zubowa yana sharewa. Ba na son kukan nan, ya isa haka. Sannan kuma ba za ka wulaƙanta ni nan gaba ba? Sannan kuma ko da ka ga wata kana son ƙara aure, in ka ƙara ba za ka wulaƙanta ni ka daina sona ba? Ba za ka juya min baya ka manta da ni ba idan lokacin da na riga na kamu da son ka? Sannan kuma meye ma yasa kake so na? Above all, why do you love me? Me yasa sai ni? Me yasa ni kaɗai kake so a cikin dubun mata? I have nothing, bana jin ina da abin da zan baka. Kuma har yanzu zuciyata bata yarda kana so na ba. Ta yi magana tare da fashewa da sabon kuka, wannan karo har da sheshsheƙa, inda ya tsugunna a wurin shi ma yana kallon ta tare da jin wani yanayi. Stop all that wannan wasan, please. Na san ina son ki alone. I love you alone. Amira, I love you for who you are, not what you have. Na san duk abin da kike da shi a rayuwa da abin da baki da shi. Wannan ba shine damuwa na ba. There are a lot more of 'yan mata a duniyan nan, amma bana da buƙatar su, bana da buƙatar komai a gare su. Ke kike da abin da nake buƙata, ke kaɗai, just for you to take a look at duk 'yan matan da kike maganan ɗin. Akwai wata Amira ne bayan ke? Akwai wata wadda ta tara abin da kike da shi? Idan za a taro ire-iren ki dubu, to kowa da halittanta. Ban damu ba, a haka nake son ki, zan aure ki. To mu je kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Namijin Duniya ko? I don't want them. I choose you in a zillion, and even in the next rayuwa da za mu yi gaba, I will continue to choose you ever and over and over again. Har izuwa ƙarshen numfashina, I promise you. Ya yi magana haɗi da duko hannunta duka biyu yayin da suke tsugunne suna kallon juna a tsakaninsu. To fa, da abin da ta furta kenan tare da ƙara tanƙaro goronta ta ƙara labta masa haƙori yayin da ta samu kujera ta zauna tana kallon dirama. Wannan fitsara fa ta kai fitsara lallai kuwa. Zama na musamman ya kamata na yi, ina da mai bidiyo, da ina da mai bidiyo wallahi da na sa an yi min bidiyo irin wannan abu zan gani, ai da na kira an ɗaukar min ko don tarihi. Ta yi magana tana watsa musu kallo, ba su san ma tana yi ba sai da Baby Jannat ta dogo da gudu ta shigo tukunna, wanda ya daidai da inda ni ma zan dakata, sai mun haɗu kawai.